Ban san adadin waɗanda za su kalli wannan bidiyon ba, tare kuma da yi wa 'yan ƙauyen Mafara addu'a biyo bayan kashe 'yan ta'adda 37 da suka yi. Ubangiji Allah ya taimaka muku kuma Allah ya ƙara baku tsaro. Sai dai ga wata shawara zan baku, mazauna ƙauyen Talatar Mafara. Ku sake zage dantse kuma ko da yaushe ku kasance cikin shiri, domin waɗannan mutanen da kuka musu wannan abin a yanzu haka za su iya tunanin cewar bari su dawo. Saboda haka ko da sun dawo su same ku cikin shirin ku. Ku kasance kuma kuna vigilante a karan kanku domin kare iyayenku, matayenku, ‘ya'yayenku, ƙannanku da kuma ƙasarku mai aminci wadda Ubangiji ya mallaka muku. Kuma duk lokacin da aka ce kun ga wani baƙon fuska wanda ba ku yarda da shi ba, idan da hukuma ku ƙoƙarin kama su ku miƙa shi wurin hukuma domin ya bayani. Baya ga haka kuma, idan makami kuma ya ɗauko yake ƙoƙarin cutar da ku, kuma kun san me ya kamata ku yi, ba sai an gaya muku ba. Kare kai ya zama wajibi, wanda kun sani doka ta ba da wannan damar. Tunda abin ya zama haka, ƙananan jami'ai sai su ce su fa oda ake ba su, yan ba su oda za su iya wani abu. Manyan kuma su ce 'yan siyasa, 'yan siyasa kuma Allah dai ya sa mu dace. Duk da haka ba za mu gaji da kira ba gwamnonin arewacin Najeriya, musamman Katsina, Zamfara, Borno da kuma Sokoto. Wannan matsala fa cikin awa 24 za ku iya kawo ƙarshen ta wallahi. Lokaci yayi da za ku kama hannun al'ummar ku domin ciyar da ita gaba.
Subscribe my YouTube.